Ko ba 20 ma muna saida. Tun da Baba Cani ta hau, ya yi abubuwa da yawa da ya birge mu. To, abinci ta yi arha da wasu su abubuwa kamar likita hakan ga.
Sunana Halimatu Abdullahi. Wallahi da Malanville nake fitowa. Da Malanville nake fitowa, nake zowa ga cin kasuwa. Wadas nake sayarwa. Wallahi na gode, zama na amfana cikin shi sosai. Wallahi gaskiya ina alfahari da 'yan uwana mata, gaskiya su nemi nasu. Su nemi sana'a yi yahi zaman banza. Abin da shugaban kasa Baba Cani ya yi, wallahi tun ran da ya fara zowa nan ga garin ga, na ji daɗin zowan shi nan ga, saboda mun gane shi ya gane mu. Haka kuma muke son kuma ya ƙara kwazo a zaman shi na shugaban ƙasa.
Sunana Basiru, ina Nyakoy Tunga, Basiru Mumuni Nyakoy Tunga. Kuma ikon Cani, mun gode ma Allah, mun gode ma Cani. Dan ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar Nijar. Lalle mun gode ma Allah, muna so Allah ya taimaka mu duka. Kuma wallahi ba mu da yunwa, ba mu da kishirwa. Sojawa da suna kewaya ko ina, muna roko kullun dare da rana, muna sa musu addu'a, kullun dare da rana muna ga sa musu addu'a. Kuma kasan Nyakoy Tunga dai taki dai muka so.
Taki kaga ga dai ga gero.
Ga gero, ga dawa, ga kubewa. Kishirwa, rashin ruwa dai ne, wannan kuma wurin Allah ne.
Wallahi abun da Cani yayi da ya burge mu. Mu farko dai kaga buhun gero mu nan ga kasan ga namu kyauta dai ba a ba mutum sai. Kyauta dai ba a ba mutum, iyakan arha kenan. Mu da dare da rana mu tare da sojoji muke, da daji da gari duk sojoji na yawo, har da cikin gonakin mu wallah. Allah ya musu albarka.
Amma da dai dama dai. Oh, sauƙi sosai, tunda abinci ma in ce tunda mutane talakawa duk sun ji daɗi wa. Ga abinci ya yi arha, komi da yanzu arha dai, muna cikin kwanciyar hankali, masha Allah. Wallahi abinci ya yi arha, don saboda lokacin nan buhu sai mu same cikin garin ga ma 40 000, amma yanzu duka duka 15 000 ne buhun masara ma. Kenan ko komi cikin sauƙi. Shinkawa ma haka nan ta sauka, duka duka 11 000 ko 10 000 ma 500. Komi da sauƙi wallahi yanzu. Abdurrahman Tchiani baba, muna gode maka sosai, mu 'yan Gaya ne dan da wallahi mun ga komi ya zo cikin sauyi. Komi da sauƙi wallahi, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi.
Sunana Fati. A ni nan ga dai mun ka taho Gaya. Ba da wani gari ni to nan dai muke cikin garin Gaya. Wallahi na taho sayan kayan miya, na sai tonka, na sai attarugu, na sai fabron, na sai miya kuka, na sai dosamari. Ɗanyun kaya kai alhamdulillah yau kai da sauƙi. Wallahi attarugu da sauƙi, fabron da sauƙi, komi yau shina da sauƙi. Wallahi alhamdulillah komi yayi sauƙi. Hawan Baba Cani, wallahi komi ya tai daidai. Wallahi mun gode ma Allah, Allah ƙara musu danƙon riƙon ƙasa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi, 9 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai da 25, le 25 septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. 'Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari kaɗan daga ra'ayin al'ummar ƙasar Nijar dangane da wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Allah ya ja zamani, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara cusa maka tausayin talakawa. 'Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan da za a bi dukkan al'ummar ƙasar Nijar, waɗanda dai ke zamne cikin Nijar, ba waɗanda ke waje ana ba su labarin ƙanzon kurege ba. Wallahi, Ba za ka samu wanda zai ɓata wannan mulki ba. Saboda iri yadda wannan mulki mai albarka shekaru guda 3 ya kawo sauƙi a al'ummar ƙasar Nijar, ya kawo tallafi a al'ummar ƙasar Nijar. Ayyuka ga su nan kala-kala na ci gaban ƙasar Nijar wanda wannan mulki mai albarka ya zo da su. Mutum ko jikan Ibn Ubay na dai, shugaban munafukan duniya, a wannan shekaru guda 3 ya yi imani da Allah, ya tabbatar tabbaci hakikan cewa an samu sauƙi a ƙasar Nijar, an samu sauyi, an samu canji dangane da irin mulkin da ya shuɗe, wato gaba ga wannan mulki. Da haka mu babu abin da za mu yi ma Allah illa godiya. Muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da wannan jajirtaccen jagora, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, da shi da mambobin da suke kama masa a dukkan jihohi na Nijar. Kowane yana ƙoƙarin gabatar da aikin da aka ɗora masa domin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na haƙoƙin talakawa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ƙarfafe mu. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ya cusa shi a cikin tunaninmu. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba mu shawararsa, Allah ka goge shi daga tunaninmu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka tsare shi da tsarewarka, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, sama gare sa Allah ka tsare shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Kayi mun gani mun shaida. Wannan ayyuka ga su nan ana gudanar da su a ƙasar Nijar, ga tallafi, ga abubuwa na abinci masu sauƙi da dukkan wani tsananin rayuwa. Yadda ka ji wa'annan bayan Allah su yi bayani, haka Nijar take. Nijar haka take, ana cikin kwanciyar hankali, ba yunwa. Gwargwadon iko matsayinka talaka za ka samu abin da ka sa ga bakinka wallahi. Da haka sai a gode ma Allah. Allah muna gode maka, Allah kuma muna ƙara gode maka, domin ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah mun gode maka da wannan mulki mai albarka, Allah ka ƙara muna. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar. Rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yunwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ai uwa musulmi masu albarka, kar ku manta gobe dimanche le 26 juillet, shekaru guda 3 da wannan mulki mai albarka ya cika. Kar ku manta da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da karatu Alkur'ani, da yin tawassuli da ayoyin Alkur'ani, da yin alkunutu, da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar mu ta Nijar da shugabannin mu. Kowane yanki kake cikin duniya, ba wai Nijar ba, birni da ƙauye. Gobe ya Allah ya kai muna rai, dimanche, Lahadi, kowa ya tashi da addu'o'i da fata alheri ga ƙasar Nijar, da gode wa Allah dangane da irin ni'imar da Allah ya taimake mu a ƙasar Nijar, da gode ma Allah da Allah ya kuɓutar da ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin Faransa da dukkan turawan da suke ƙoƙarin cin karensu babu babbaka a ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.